Hatsarin kwale-kwalen ya faru ne a ranar 2 ga watan 12 shekarar 2024, inda aka samu asarar rayuka biyu. Kwale-kwalen wanda ke ɗauke da mutum 10 ya nutse ne a cikin ruwa a lokacin da yake ƙoƙarin ƙetare kogin. Haka kuma a wani kogi mai suna Dawaki a garin Zogirma, kwale-kwale mai ɗauke da mutum 10 ya nutse a cikin ruwa sakamakon lodin da ya yi wa jirgin ruwan yawa. Sai dai wani mazaunin garin mai suna Zubairu Umar Zogirma ya bayyana cewa a cikin sati ɗaya an samu nutsewar kwale-kwalen kusan biyu. Sai dai wannan shine mafi muni a cikin nutse-nutsen kwale-kwalen, inda mata uku suka rasa rayukansu.
Ta'aziyya da jaje zuwa ga mutanen garin Zogirma da kuma uban ƙasar Zogirma a bisa ga haɗari da aka samu na jirgin ruwa da ya nutse da mutane, inda aka samu hasarar rayuka guda uku. A biyu daga ciki matan aure ne, ɗaya daga ciki kuma budurwa ce, ana batun aurenta har an yi sadaki.
Ya ƙara da cewa yana da kyau idan mutane suka fahimci jirgi ya cika da su jira wani domin kaucewa hatsarurruka. Ƙazamin lodi na ɗaya daga cikin matsalolin nutse-nutsen jiragen kwale-kwale. Ya kuma yi kira ga matuƙa jiragen ruwa da al'umma da su bi ƙa'idar da ta dace wurin shiga jiragen kwale-kwalen domin kaucewa hatsarurruka.
Hakan ya faru ne a wani gulbi da ake ce ma Dawaki, inda hakan ma ya faru satin da ya gabata, amma Allah ya kare ba a samu hasarar rayuka ba. Amma wannan sati wannan ibtila'i ya faru ne kuma aka samu hasarar rayuka har guda uku. Muna roƙon Allah ya ji kansu ya yi musu rahama.
Abubakar Abdullahi Tuleje shine sakataren hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kebbi. To sai dai a zantawar shi da wakiliyar tashar IMS Online TV ya bayyana cewar hukumar ba ta da labarin afkuwar lamarin. Wannan dai na nuni da cewa hukumar tana ƙasa a gwiwa wurin sauke nauyin da ya rataya a wuyanta na bada agajin gaggawa. Ƙarshen rahoton kenan, Aishat Haruna Galadima, IMS Online TV daga birnin Kebbi a Najeriya.